إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, yau muna 17 ga watan Sha'ban, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 5 ga watan 2 shekara ta 2026. Muna cikin littafin Alminnatar Radiyya fi sharhi Ad-Durratul Mudiyya fi nazami Tauhid Rabbil Bariyya na babban malami Ashak Muhammad al-Itubi. Sannan muna cikin babi da malamin ya kulla mana nawaqidu ukhra, ko wasu abubuwan da suke warware imani, suke warware musuluncin mutum daban banda waɗancan da muka kawo wajen guda 10. To shine ya ce waɗannan su kuma an yi saɓani ne, akwai wanda aka yi ittifaƙi a kansu, malamai sun haɗa kai, duk wanda ya aikata ɗaya daga ciki imaninsa ya warwaru. Akwai kuma wanda malamai suka yi saɓani. To yau za mu tashi sun ma'ashara ilal qismus sani. Yanzu sai ya kawo mana kismi na biyu, wa huwa al-mukhtalafu fihi, shine wanda malamai suka yi saɓani akai. Duk mutumin da ya aikata ɗaya daga cikin wannan abubuwan, wasu malamai sun yi saɓani, wasu sun ce yana warware imani, wasu sun ce a'a, sai dai a ce yana tauye imani. An gane, ba za a ce imaninsa ya fita gaba ɗaya ba, amma dai duk da tafsili shine za mu shiga yanzu. Shine ce mimma bi ikhtilafuhum nawaqidha sabbu sahabati alaihim rida, ثم الصحيح أن من سبهم مكفرا كفر فهو المجرم، أما الذي يسب بعضهم ولا يطعن في الدين بفسق خذلا كجي. وصير فيه الخلف والصحيح إن تضمن الكفر فكفر فاستبن أو لا فيحرم كذا التعلم تعليمه فكله محرم، كذلك التنجيم إن تضمنا عبادة النجوم كفر علنا، ترك الصلاة بالتكاسل بلا جهد ففيه جحت لا الفضلاء، وإن دي الصواب أن يكفر كما به النص الصحيح صدرا، لكن كفره يفصل كما بينته فيما شرحت مسلما. الله يجيكم باون الله الله يجيكم الله يتوسع أمر الله كيما الرحمة. Malam ya ce kismi na biyu shine mimma bihi ihtilafuhum, yana daga abin da malamai sun yi saɓani akan nawaqidha, akan cewa masu warware imani ne. Wannan abubuwan da za mu ambata ma malamai sun yi saɓani, shin suna daga cikin masu warware imani ko ba su daga ciki? Daga cikin su na farko, sabbu sahabati, zagin sahabbai alaihim rida, Allah ya kare yadda da su. Zagin sahabbai an yi saɓani akai, an gane ko? Waɗansu sun ce in ka zagi sabon annabi ka kafarta, wasu sun ce a'a, za a ce da kai fasiki, imaninka ne zai kasa. Ya ce amma su masahihu, amma magana gangariya wadda tafi kowace inganci, anna man sabbahum, wanda duk ya zagi sabon annabi mukaffiran, yana mai cewa kafirai ne su, zagin da ya musu zagi ne irin na kafirai, shine wanda muke fama da shi a ƙasar nan. Dan wannan shi a imamiya su kafirta sabbai annabi suke, su ne arrawafidu. Duk wanda ya zagi sabon annabi zagi na kafirtawa, ya ce ai kafirai ne, kafara, ni malam ya ce ya kafirta kawai. Fahawal mujrimu, ya ce kuma mai sabon Allah ne, mujrimi ne. Ina fata an gane, mai sabo ne malam, mujrimi ne, ya kafirta shi ba. Amma allazi yasubbu ba'dahum, amma wanda yake zagin wasu daga cikin sabon annabi ba duka ba, kuma wala ya ta'anu fid dini, baya sukan su da cewa kafirai ne, shi ma sukan da ya watakila wasu kalmomi ya faɗa musu baƙaƙe, na ba ta an gane, amma bai soke su addini ya ce kafirai ba, to bi fisikin khuzila, shi ma taɓaɓɓe ne, taɓaɓɓe ne sababin yayi fasikanci. A nan wajen haji ne sabanin da malamai suka yi, kaga an yi tafsili, idan zagin sa da ya ce ayi kafirai ne, to kaga kuma in shi'ar ƙasar nan sun ce duk sabon annabi kafirai ne, ba ma mutum ɗaya ba, dukkan su ma suka yi kafirai ne. To ko mutum ɗaya ka ce kafiri ne, mutum ya kafirta, wa iyazu billahi. Amma idan ya ce ba kafiri ba ne, an gane, ya gaya musu wata kalma ta azzalumai ne, an gane ko a'a fasikai ne, dan suna faɗa.
Ina fata an gane, sun zalunci Sayyidina Ali, sun yi me, ana ganewa da kyau ko? To wannan sai a ce mar khuzila, ya taɓe, an gane, bi fiskin, da fasikanci. Wasihiru fihi al-khulfu, shi ma tsafi an yi saɓani. Yana daga cikin abin da malamai suka yi saɓani cewa tsafi ma za a iya ce mutum kafiri ne kai tsaye, ko a'a, akwai za a ce ma ba kafirci ba ne, yana daga cikin manyan-manyan zunubai ɗirka ɗirka, an gane. Sai ya ce wasahihu, ita ma magana sahihiya, in tadammana al-kufra, idan tsafin ya tattare kafirci, dan tsafi in za a yi shi wani sa'in ana kaucewa Allah a kirkiro ai kafirci, an gane. Idan tsafin da aka yi daman yana nannage da kafirci, to fa kufuru, shikenan sai a ce wannan tsafin kafirci ne. Idan ko tsafin da aka yi tsafi ne wanda ba na kafirci ba, ba a saka surkullen kafirci a ciki ba, fastabin ka sani aula, idan bai tattare kafirci ba, fa ya harumu, sai a ce haramun ne, ina daga cikin manya-manyan zanubai. Da Allah ana ganewa akwai sihirin da in za a yi shi sai an yi kafirci. Ina fatan an gane, sai an ce mutum ya daina sallah sannan zai ci kafircin, ko ya daina sallar la'asar, ko sai an yanko kan wani mutum. Ina fata an gane, sai an yanko idon wani mutum da shauransu, irin waɗannan tsafuffukan da ake yi, ta wannan kafirci ne, an gane ko. Sai a ce mar kullum sai ya je ya yi sujada ga gunki kaza sannan ainihin tsafin zai ci. To duk irin wannan ya tattare mai, ya tattare ainihin kafirci, sai a ce kafirci ne. Idan ko tsafi ne irin na ainihin wato a ja hankalin wani mutum akan wani mutum, a ja hankalin wata mace akan wani mutum, an gane, al'adafu kenan, akwai al'adafu wal mailu, an gane, da za a yi tsafi a ce mace tana mugun son mutum, ko shi ma yana mugun son ta, shi ma kaga, to shi wannan ba za a ce kafirci ba ne, a ce yana daga cikin fa ya harumu, haramun ne, yana daga cikin manya-manyan zunubai. Kaza ta'allumu, haka na koyansa, koyan tsafin ma shi ma yana daga cikin manya-manyan zunubai. Talimuhu, haka na koyar da shi ma, fa kulluhu muharramu, duk wannan haramun ne. Ka je ka koyi tsafi, kan gane ko, ka koyar da tsafi, wannan ba za a ce kafirci ba ne, yana daga cikin manya-manyan zunubai. Da Allah ana ganewa, min al-kaba'iri shine ma'ana fa ya harumu, haramun ne. Kaza ta'allumu, haka na koyan tsafi, wa ta'limuhu, da koyar da tsafi, duk suna daga cikin wanda duk mutumin da yake yin su, malai yana aikata manya-manyan zunubai, ba za a ce makafiri ba kai tsaye. Kazalika tanjimu, ya ce haka na ainihin wato yadda da taurari, yadda da taurari in tadammana, shi ma yana cikin abin da malamai suka yi saɓani akan za a iya cewa kafirci ne ko ba kafirci ba ne, koyon ilimin taurari, an gane, yadda da taurari. Sai ya ce in tadammana ibadatan nujumi, shi ma in ya tattare bautar me, bautar taurarin, kufurun, wannan ma kafirci ne alanan, bayyanan ne. Idan banda yadda da ainihin wato shi taurarin, to kuma ana bauta musu, ana yin ainihin mutum mutumin su, ana yin hotunan su, ana bauta musu. To idan bauta musu ake yi, to wannan kafirci ne. Idan ko ba bauta musu ake ba, ina fata an gane da kyau ko, to wannan sai a ce babban zunubi ne. Tarku salati bitakasuli bila jahdin, haka na yana daga abin da yake warware imani wanda malamai suka yi saɓani akai, barin sallah amma bitakasuli, ya zama kasala ce kawai, bila jahadin, ba tare da ya musanta cewa sallah haramun bace, amma an ce tashi, ya ce kai sai an jima, na sai an jima zan yi, ni yayi la'asar, azhar fa ba zai yi ta ba, yayi la'asar, kasala kawai, yana zaune ya ki. Akwai masu irin wannan, ba za su yi sallah ba sai sanda suka ga dama, sai su haɗa sallah biyar sannan su yi, amma fa ya yadda sallah wajiba ce. To fa fi ikhtilaful fudala, a cikin sa akwai sabanin malamai, shine al fudala, an gane, manya manyan bayan Allah sun yi saɓani. Wasu suka ce kafiri ne wanda ya ƙi yin sallah din, ina fata an gane, da gangan dan kasala, amma fa ya yadda sallah wajiba ce, bai ce ainihin sallan nan bata wajaba a kansa ba. Wasu suka ce in ya ce bata wajaba a kansa ba, a ce makafiri. Idan ya yadda wajiba ce a kansa amma ya ƙi tashi ya yi ta dan kasala, ba za a ce makafiri ba, in ji wasu. Ya ce amma ni wa indiya sawabu, ni abin da ya fi daidai a wajena ni, in ji babban malami Muhammadu al-Itubi, an yi kafara, kawai a ce makafiri ne, kawai a ce makafiri ne, kama bihin nasu sahihu sadara, kamar yadda nasi gangare haka annabi ya ce man taraka salata faqad kafara, bashi haka kawai ku da wannan nasu ba ruwan mu. Annabi man taraka salata, wanda duk ya bar sallah shikenan, ya bar sallah jahidan ne, ya bar sallah ne dan kasala, karatun ai ami ne, saboda malamin usuli ne, Yayi bayani sosai a cikin sharhin, ya ce ga hinan lakinna kufrahu, sai dai kafircin sa yufassalu, za a yi mafilla filla, kama bayyantuhu, kamar da ne bayanin sa, bima fi ma sharahatu muslima. An gane, kamar yadda a cikin sharhi na Muslim, shine Albaharul Muhidu, na ce za a yi tafasiri. Idan ya ce bai yadda da sallar ba ne, mu ce kafirci ne mukhrajun anil milla, kafirci ne wanda ya fita daga musulunci. Idan ya ce a'a, ya yadda da sallah, an gane wajiba ce, sai mu ce mato kufurin ne duna kufurin, amma an ɓaci cewa kafirci ne abin da yi, amma sai dai akwai kufurin, akwai kufurin duna kufurin. Dan Allah yana ganewa. In ya yadda sallah wajiba ce, amma kawai ya tashi ya ƙi, baya yi sai sanda ya ga dama saboda kasala, to sai a ce kafara, ya kafirta. Amma wani irin kafirci? Sai a ce duna kufurin, shine ƙaramin kafirci. Dan Allah ana ganewa. Da babban kafircin, in ya ce bai yadda da ita ba, ya fita daga musulunci. In ya yadda sallah wajiba ce, sai a ce kufurin duna kufurin, irin abin da ya dan nasi haka ya zo cewa iman taraka salata faqad kafara. To wani irin kafirci? Kufurin babban kafirci ko kufurin duna kufurin? Amma ambaci kalmar kafircin shi yafi ni a wajena, in ji malam. Mimma bihi ikhtilafuhum, bari mu karanta sharhin ko. Yana daga abin da malamai sun yi saɓani, shine al'ulama'a, malamai sun yi saɓani hala kaunihi na waƙiza, halin cewa waɗannan abubuwa da za mu jero suna warware imani ko ba sa warwarewa. Na farko, sabbu sahabati, zagin sahabbai alaihim rida, Allah ya ƙara yadda da su. Summa sahihu, malam ya ce malamai sun yi saɓani a nan, amma magana gangariya min al daga maganganun da malamai suka yi fi sabbihim, a wajen zagin sahabbai, anna man sabbahum, wanda duk ya zagi sahabbai, hala kaunihi mukaffiran lahum, halin kasancewarsa ya ce kafirai ne, ya kafirta sahabbai. Don da ya kafirta sahabban annabi ko ai gaba ɗaya ba shi da addini. Dan addinin nan namu gaba ɗaya ba za mu yi ba, sai dai a tafi kuma wani addinin a ringa yi, tunda su suka ɗauko mana. Shine abin da Imamu Zahabi ya faɗa a cikin littafin sa Kaba'ir, ya ce duk wanda ya zagi sahabbai ma zagi kawai ka kafirta, domin zagi kana nuna ba adalai ba ne, ba mutanen kirki ba ne. To su kuma su ne udulu wanda suka ɗauko mana shari'a, su suka ɗauko Qur'ani, an gane, su suka ɗauko maganganun annabi. Kana zagin su baka da addini. Sai yasa ya ce kafirai ne malam kafara. To in dai ya ce su kafirai ne, sabon annabi ya kafirta. Liqaulihi, saboda faɗin annabi da ya ce ayyuma imri'in, duk wani mutum da qala li akhihi, ya faɗa wa ɗan uwansa ya kafiri, ya kafiri. Kaji ba mummunan illa ce, ka kiyaye wannan. Ka rinka kiran ɗan uwanka ka ce ma kafiri. To annabi ya ce faqad ba biha ahaduhuma, lalle ɗayan su ya koma da wannan kalmar. In kana kama qala, idan abin da ya faɗa ya ce na kafiri ne, in kafiri ne shikenan. Wa illa, in ko da ya ce da shi kafiri ba kafiri ba ne, raja'at alaihi, za ta dawo kansa, shi zai zama kafirin. To yanzu wanda ya ce da sabon annabi kafirai, kuma Ubangiji a Qur'ani me ya ce? Sai radiyallahu anhum fa waradu anhu ulaika humul mu'minuna, lahina ulaika humul muflihuna, ulaika humul mu'minuna haqqan. Allah fa kaka karyata Allah, Allah ne ya yabe su. Laqad radiya anil mu'minina ko izi laqad radiya ko laqad radiya Allahu anil mu'minina izi yubayi'unaka tahta shajara. Allah fa hadda kadiyar rantsuwa, haƙiƙa Allah ya yarda da mu'minan nan da suka to duk waɗannan ayoyi malam kana ce musu kafirai, ka karyata waɗannan ayoyi. Da Allah ana gane. To kuma kafircin lallai su tunda Allah ya faɗa har da garanti ma yake jaddada karfafawa har da rantsuwa ya ce mu'minai ne, kai kuma ka ce da su kafirai, kaga za ta dawo kanka, kaga shi zai zama kafirin da ya ce da su kafirai. Wannan hadisi ingantacce ne, muttafaqun alaihi. Fa huwa, shi wannan asabul mukaffir lahum, mai zagin sabon annabi, mai kafirta sabon annabi, al-mujrimu, shine cikakken mai sabo, shine cikakken mujrimi, shine ga ne ya ce al-kamilu fil jurmi, ai shine al-mujrimu, shine gangariyan kafiri. Ina fata an gane, duk mai zagin sabon annabi gangariyan kafiri ne. Amma allazi yasubbu ba'dahum, amma wanda yake zagin ba'd sahaba, wasu daga cikin sabon annabi ba duka ba, sannan wala ya ta'anu fi dini, kuma baya sukan sa addini, fi dinihim, wala yukaffiruhum, kuma bai kafirta su ba, bi fisiqin khuzila, ai huwa fasiqun, fasiki ne, makhzulun bi fisiqihi, kuma ya tabe saboda fasikancin sa da yi. Amma fa wala yukaffaru bi zalika, ba za a kafirta shi ba, shi ba za a ce makafiri ba, matukan bai shi da sabbi kafirai ba. An gane, a'a sukan su yake dai, wani kuma ba cikin su ma wani yake suka, kamar masu sukan Muawiya, ina fata an gane, ko su soki Mugira da shauransu, amma ba su ce kafiri ba ne shi ma, suna sukan sa ne da kamar wata kalma mummuna haka. To irin wannan ba za a ce da su kafirai ba, sai dai a ce da su fasikai.
Wasihiru, malam ya ce tsafi ma fihi al-khulfu, ai yana daga cikin masu warware imani, al-mukhtalafu fihi, wanda aka yi saɓani a cikin sa. Wasahihu, amma magana sahihiya, anna sihira, kaga tsafi, in tadammana al-kufra, idan ya tattare kafirci a aikace, au qawlan, ko a maganance, au itiqadan, ko a ƙudiri, ya qatadil kufra, to shi ma wannan ya hukunta kafirci. Fa kufuru ay fasihiru kufurun, a nan tsafin ya zama kafirci. Fastabin, malai ce ka je ka ƙara neman bayani a nan, shine udulubul bayana li hadhihi al mas'ala, ka tafi ka nemi bayani akan wannan mas'ala a cikin manyan manyan littattafai, wa tahaqqaqa fiha, ka samu tabbacin bayani akan ta. Aula ko kuma la yatadammanu shay'an, bai tattare wani abu ba idan aka yi tsafi, amma bai tattare wani abu na kafirci ba, fa ya harumu, sai ya ce haramun ne. Li'annahu min al-kaba'ir al-mubiqati, domin yana daga cikin manya-manyan zanubai masu hallakarwa. Faqad akhraja shaykhani, Buhari da Muslim sun fitar, ana Abi Huraira, daga Abi Huraira radiyallahu anhu, anin nabiyyi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, qala, Annabi ya ce ijtanibu as-saba al-mubiqati, ku nisanci, an gane, abubuwa guda bakwai masu hallakarwa. Qalu ya Rasulullah, suka ce ya annabin Allah, wa ma hunna, waɗanne ne? Qala, ya ce ashirku billah, shirka, tara Allah madaukakin sarki, an gane, aye da wani a cikin bautarsa, ko a uluhiyarsa, ko a rububiyya, ko a asma'u was sifati. Was sihiru, kaga shi aka faɗa na biyu ma daga cikin zunuban da suke hallakarwa, tsafi. To ana nufin idan bai tattare kafirci ba ne zai zama daga cikin manya-manyan zunubai, amma in ya tattare kafirci shi ma shirka ne. Wa qatalun nafsi, da kashe lumfashiya, allati harrama Allah, wacce Allah ya haramta kashe ta, illa bil haqqin, sai da gaskiya. An gane, eh, sai idan ta kashe ne a kashe ta, ko kuma a'a, an ce yayi zina ne, zina kuma da mata aure, kaga rajama za a yi mar, in dai ba irin wannan ba ne, akan me za a kashe shi? Wa akalun riba, da cin riba. Ku ji fa mala, cin riba, kuɗin ruwa, kuɗin ruwa daga hinan malam yanzu barkatai ana ta tayi, yasa wasu mutanen suke cikin masifa da bala'i, dan wani talaucin sa da yake yi talauci ne na ya rigimo Allah, ya jawo Allah rigima. Dan duk mutumin da ainihin ya ci bashin banki, ya ci kuɗin ruwa, an gane, to Allah ne ya ce rigima za mu yi da kai, a sanar da kai za mu yi rigima da ni da kai. Za a gan shi ya wulaƙanta, za a gan shi ya shiga masifa da bala'i. Allah ya tsare mu. Ku daina ce ya bayan Allah, duk bala'in da ka shiga na kunci da rayuwa, sai sa Allah ya halatta mana bashi. Akwai wani littafi sunansa at-tadabirul waqi'a, yana da kyau littafin a sanar da al'umma shi, dan na sha tunanin rairaye abubuwan da suke ciki a yi huɗu ba a kai. Katon littafi ne, amma ya kawo mana at-tadabirul waqi'a a nan riba, sunan littafin kenan. Wato tsare-tsare na musulunci da ya tsara mana yadda ba za mu taɓa cin riba ba. Idan ka bi wannan tsare-tsaren, ba mu ba cin riba. Daga ciki shi sa aka halatta mana bashi. Ka je ka ci bashi, in ka biya bukatun ka mayar, ka ga ba zancen riba. Na gane aka ce su masu kuɗin su rinka bayarwa. Duk ya kawo da ainihin falalar ainihin masu kuɗi su ba da bashi, an gane ko ba ruwa a ciki. Kaga kai za ka samu, amma ka karɓi bashi na ruwa to bala'i ne. Sai aka ce ya halatta, aka kawo falalar, an gane, waɗanda suke bawa al'umma bashi, aka kawo falalar kai in ka ci bashin kai gaggawa ka bayar, da aka kawo don a kuɓuta. An gane, hanyoyi ina jin sun kai guda 30 da musulunci ya kawo su tsararru, wanda idan an malam ba yadda za a yi mu ci bashi, ba yadda za a yi mu ci bashin ruwa. Allah ya tsare. Yana da kyau littafin a ɗan yin summarizing ɗinsa don a sanar da al'umma hanyoyin. An gane, duk inda ka shiga da kunci malam ka yi haƙuri. Wani ya zo yake ban yake tambaya ta, malam ya shiga yanayi, matarsa za ta haihu kwanan nan, gashi ba yadda zai, kaza kaza kaza, ga gidansa bai karasa ba, zai je ya ciwo wannan bashin. Na ce in ka ciwo har matarka sai an siyar, ba ma wai ɗan ba da kake tunani, in ba kai wasa ba har kanka sai an siyar wallahi da shi. Dan gidan nan ba mamaki a wannan bashin da ya ciwo ɗan kankani ne, kada ka ɗauka wani mai yawa ne, amma wallahi sai ta kai shi an cinye gidan, shi kuma yana son ya ƙarasa, ko ba haka ba ne? Saboda ku kiyaye bashin nan, bala'i ne malam, Allah ya tsare mu. Malam yake cewa wa akalin riba, da cin riba, a kiyaye malam cin riba shine kuɗin ruwa. Wa akalin malil yatimi, da cin dukiyar maraya, yana daga cikin ɗirka ɗirkan zanabai da suke halakar da ɗan adam. Wa tawalli yawmaz zahabi, da gudu ranar yaƙi, an facika an haɗu fa za a kwama kawai ka falle. To dama nan ma an ba mu dama an ce mu harbe ka, saboda in aka an harbe ka kwamanda ne zai ce ku harbe shi, ana harbe shi ai kaga wani ba zai ƙara guduwa ba, ya san ka gudu kai ma za a harbe ka, saboda ai kana guduwa ka sa tsoro, ka sa me, ka sa ainihin razani, ka kuma dakusar da mu ko an gane, ka kawo rauni.
Yasa yana daga cikin manya-manyan zanubai ana fagen yaƙi ka ce za ka gudu, domin rauni kake sa yan wanka. Da ka gudu wani zai gudu, da ka gudu wani zai gudu, shikenan su kuma su bi ku su tasa ku a gaba kafin ku kai inda za ku kai, duk su kun kaga, amma ku ka jajirce, Allah sai ya ba ku nasara. Shine ka'ida. Wa qazabul muhsanati shine na bakwai din ko na kusan bakwai din ko na bakwai din, da ainihin qazafi sukan almuhsanati, mata katangaggu amintattu wa kamammu, an gane, kamammiyar mace, almu'minati mu'minai mata. Kaga amma kaidi kenan, banda wanda ba mu'minai ba. Kafira dan ka ce yar iska ce ba matsala ba ne, tunda ba mu'mina bace. Alagafilati, wanda suka shagala da biyayya ga Allah, an gane. Shi yasa nan aka ce ma almuhsanati kamammiya, sai aka ce karuwa ce. Kowa ta yi shura ga ta nan a Facebook, tallan ma ainihin wato iskancin take yi, yake ce ai wancan iska ce, wannan ba za a yi ma komai ba, wannan ba ka da zunubi. Sai yasa ka ce almuhsanati kamammiya, amma banda wacce ba kamamme ba, ta bayyana da unguwa ga hinan kowa ya san ta karuwa ce, sai ta hige kace jama'a ku kiyaye wannan matar karuwa ce fa, yar iska ce, wannan garo ba abin da kai. Amma kamammiya mumina banda biyayya ga Allah ba mu da ka zarge ta da cewa yar iska ce, an gane. Kuma da yanzu muna yi kawai ga mace ta sa hijabi zumbuɗe ta sa hannu kami, wai ya ce mata yar iska. Wannan ba daidai ba ne. Dan mu da zahiri aka ce mai amfani, ba ruwanmu da baɗi ne. Yar iska ce, barauniya ce, wannan hijabin da ka sa, wato so ake a rinka yawo tsirara kenan, so ake matan masu rinka yawo tsirara kenan. Duk inda mace ta sa hijabi zumbuɗe ne, ta sa niqabin nan mala, sai a ce mata barauniya ce, sai a ce mata yar iska ce. Ita kuma wannan ta sa ba za ta rinka yi ba. Kaga an yaɗa kafirci, kaga an yaɗa ɓanna, an yaɗa ɗabi'o'i na kafirai. Sai society ka zama kullum hidai su rinka yafa ɗan ɗingil ɗin mayafi, saboda mai kada a ce da soyayyen iska. To kaga wannan ma sharri ne, Allah ya kiyaye mu. Ina fata an gane ko? Yawwa, kawai da a ai abin da yasa in zai shiga kasuwa sata suke, to dan me yasa zaki shiga kasuwar ke? Ke ba mai gidan ke je kasuwa ya siyo miki sayayyan mana, ko ku tafi da ke da mai gidanki. An gane, a ganki da ke da mai gidan kuna tafiya da an sa ran ba za a sa ran ke barauniya ba ce. Da yanzu sun je kasuwa din, suna cutar masu hijabi din, ƴaƴan iska ne, fasikai din ne, barayi ne, sai su sa hijabi sai kasuwa suna sata, suna sata. Wannan satar da suke sai a ce duk mai hijabi barauniya ce, sai a ce duk mai hijabi yar iska ce, saboda ban iska barayi sun sa hijabi sun shiga kasuwa sun yi sata, sai kuma duk wata ta sa hijabi ka rinka mata kallon barauniya a hir. Ka kiyaye wannan wallahi, in ba haka ba mutum zai rinka shiga cikin wannan babban zunubin. Da Allah yana ganewa. Eh, ke dai ni a shawarata in za ki yi kasuwa din ki shiga da mijinki, ko ki ba mijinki ya sallawa, amma kar ki shiga musu da wannan hijabin kasuwa, domin za a yi miki wannan zargin a rinka kakkafa kafa da ke, saboda dama sun cuce su, ko ba haka ba ne? To kina mumina, an gane, muhsanati, baiwar Allah ta gari, kin shiga kasuwa da hijabin nan sai a rinka miki wannan zargin. Na fata an gane. Kaga me ya kamata kai? Kakki shiga daman wajen Sulaiman, walakin ash-shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihra. Kaji to kaga Allah ya ambaci walakin ash-shayatin kafaru, ya ce shaidanu su ne kafirai. Saboda me suka kafirta? Yu'allimuna an-nasa sihra. Ashe koyar da mutane tsafi shi ma kafirci ne malam. Wa ma unzila ala al-malakaini bi Babila Haruta wa Maruta wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun, sai ya ce fala takfur. Kaga in an je koyo wajen su Haruta wa Maruta, su suka fara koyar da tsafi, eh sun ce da shi ka sani fa kafirci ne, fala takfur. Kaga sun ce a'a, fala ta ta'allama sihira, amma ya suka ce kada ka kafirce. An gane, koyan tsafin kawai kafirci ne, koyar da shi kafirci ne, inji Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Kazalika haka na min maktulifa fihi, yana daga abin da aka samu saɓani na cewa wanda ya aiwatar da wannan abu kafirci ne ko ba kafirci ba ne, at-tanjimu, sanin ilimin taurari. Qala shaykhul islam, babban malami shaykhul islam ya ce ma ma'ana at-tanjimu? Huwa al-istidlal bil ahwal al-falakiyya, shine kafa hujja da yanayi na ainihin taurari, yanayi na afalak, an gane, motsawar rana, motsawar wata, motsawar taurari, sai a rinka kafa hujja da wannan alal hawadis al ardiyya, wanda yanzu ana yi fa a bisa duk abin da zai fara doron ƙasa. Kaga yan focus fa sun shiga ciki, ana sa ran jibi za a yi ruwa, saboda wai sun fuskanci yanayi kaza da yanayi kaza, suna fa cikin nan. Allah ya kiyaye mu. Qala al-Haddabi, Haddabi ya ce ilmun nujumi, sanin ilimin taurari, almanhiyu anhu, wanda aka hana, huwa ma yadda'ihi ahlut tanjimi, shine waɗanda ma'abota tanjimi suke da awarsa, min ilmul kawa'ini, da za su ce ma sun san duk abin da yake faruwa a kaunu.
An gane? Wal hawadisi, da abubuwan da suke faruwa, allati lam taqa, wacce bata faru ba, wasa taqau, kuma nan gaba za ta faru, fi mustaqbalin zamani. Ka wuqatu hububir riyahi, kamar sun san lokacin da iska za ta taso. Kaga yan focus sun shiga ko? Nan masu ilimin taurari ne. Lokaci lokaci kaza za a yi iska mai ƙarfi, wa maji'ul madari, za a yi ruwa a lokaci kaza, wa zuhurul harri wal bardi, da bayyana tsananin zafi da sanyi, wa tagayyurul as'ari, za a samu canji na rayuwa, an gane, za a samu tsadar abinci. Wa ma kana fi ma'anaha, da abin da yake cikin ma'anar wannan, min al-umur allati yaz'umuna, na al'amuran da suke riyawa, annahum yadrikuna ma'rifataha, suna sanin wannan, suna riskar sanin waɗannan abubuwa ne bi masiril kawakibi, da tafiyar taurari, fi majariha, a ainihin inda take gudu, a inda take tafiya, waje tima'iha wa iftiraqiha, da haɗuwa da suke da rabuwa da suke, wai ta nan suke sanin wannan abun. Kaga yan focus ne. Dan duk wannan ilimin ne an zurfafa sanin sa, sai a ce ai ana gobe za a yi rana da zafi, gobe za a yi ruwa, jibi za a yi kaza, bana ba za a yi ruwa mai yawa ba. Wa yadda'una, suna da'awar anna laha tasiran, wannan tafiye-tafiyen da take tana da tasiri fi sufuliyati, a halittar ƙasa, wa annaha tajari, tana gudana ne ala qadaya mujibatiha, a irin yadda ta tsara su taurarin, irin taurarin yadda suke tafiyan nan shine abin da zai tabbata. Wa hadha minhum tahakkumun, wannan shigogo ne, in ji malam ya ce an shigogo alal gaibin, bisa gaibin Allah, an gane, an shiga cikin hukuncin gaibin Allah. Wa ta'adin li ilmin, wannan an kutsa sanin qad ista'sara Allah bihi, cikin sanin abin da Allah shi kadai ya san wannan abubuwan, la ya'lamu al-ghaiba siwahu. Dan haka irin waɗannan haramun ne. Ina fata an gane, duk mutumin da ya yarda da taurari da shauransu shi ma ya kafirta. Sai dai in tazammana, ai idan ilimin taurarin nan ya tattare ibadatan nujumi, bautar gumaka, kafara, an gane, kufurun, wanda ce wannan kafirci ne alana, kai tsaye malam, ai zahiran bayyananne. Wa zalika, ina misalin sa, kal qawli, kamar faɗin bi annal mawjudati, samammu fil alam, da suke duniya gaba ɗaya, as-sufli, na ƙasa, murakkabatun, wa suna jujjuyawa ne, suna samuwa ne ala tasirin kawakibi. Duk mutumin da ya kudirce wannan, suna samuwa ne, suna jujjuyawa ne bisa tasirin taurarin can. Warrawahaniyati, bisa tasirin rawahanai, zaka suna cewa akwai wasu rawahanai, wannan rawahanan su ne waɗanda suke jujjuya waɗancan taurarin. Wa annal kawakiba, duk wanda ya kudirce cewa taurari fa'ilatun, tana aiki, ta take aikata wannan abubuwan, mukhtara, ita take zabar kaza ta yi kaza ta yi kaza ta yi kaza. Wa hadha kufrun sarihun, malai ya ce wannan kafirci ne bayyananne. Wa hadha qawlu sa'iba, wannan shine faɗin sa'iba almunajjimina, an gane, masana taurari ko masu bautar taurari, allazi bu'isa ilaihim Ibrahim al-khalilu, su ne farkon wanda Allah ya koyi Annabi Ibrahim. A jama'ar Annabi Ibrahim masu bautar taurari ne, da rana da wata, su ne wanda Allah ya aiko musu Annabi Ibrahim, kama ja, kamar yadda ya zo a cikin fi suratul an'ami. Wali hadha, saboda haka, kanu yu'azzimuna shamsa, suke girmama rana, wal qamaran, da wata, wal kawakiba, da taurari, ta'ziman, girmamawa, yasjuduna laha, da suke mata sujjada. Ina inda Annabi Ibrahim duk yake kafa musu hujja ko, falan mara ash-shamsa ko qala hadha akbar. An gane, da ƙarshe ya ce fa inni la uhibbul afilina. Ya ga wata ya ce wannan shine Ubangiji na, nina faɗuwa, ya ce ina, Allah baya faɗuwa. Rana ta fito, ya ce ga ainihin babban, ya ce a tana faɗuwa, ya ce dai kafa musu hujja. Shine yake inni taraktu millata, na ba duk wannan addini na kuma lan duk ƙarya ne, Allah kaɗai ake bautawa. To shi aka aiko musu, an gane, masu bautar ainihin taurari ne. Wa yatazallaluna laha, suna kaskantar da kansu gare ta, suna mata tasbihi da tasbihi sanannun tasbihai da yake cikin littattafansu, suna kiransu irin addu'ar da ba a yi wa kowa, irin kiran da ba a yi wa kowa sai mahaliccinsu, a ce mana arziki, ina fata an gane, ba mu lafiya. Irin wannan kiran ba a yi wa kowa, ba wanda ake wa ce na yi min arziki, kowa na ba ni lafiya, kowa na tsare ni daga masifa, bala'i kaza, bala'i ya tunkaro ga garin gayawa ne, ya shehuwa ne, ko yawa ne, ko ya taurarowa ne, ko ya aljaniwa ne. An gane wannan malam, duk wanda ya irin wannan ya kafarta, irinsa suke mara. An gane, kai wa yabanuna likulli kawkabin haikalan, kowane tauraro suna mar wani hoto da za su ce ai wannan shine hoton tauraro kaza, kuma su rinka bauta mar.
Mawdi'an li ibadatihi, su je su ajiye shi a wani guri suna bauta mar. Wa yusawwiruna fihi zalika al-kawkaba, in sai su suranta wannan ainihin taurara a jikin wannan gunki, sai su ringa bauta mar. Wa min al-mukhtalifi fihi, yana daga wanda malamai sun yi saɓani a cikin sa wajen cewa shi ma in an aikata shi yana warware imani kai tsaye ko kuwa baya warware imani, sai dai a ce yana tauye imani. Tarku salatin, barin sallah, bit takasulin, da kasala, bila jahadin, amma ba tare da an inkari, shine bila inkari wujubiha, ba tare da an inkari wajibcinta ba. Ya yadda wajiba ce, amma baya yi sai san da ya ga dama. Azhar sai ta zo sai ya kai har la'asar, magariba bai sai ya hada yayi. Mai irin wannan, wasu malaman sun ce kafiri ne, wasu malaman sun ce a to shine malamin ce za a iya tafsiri a kansa. Fa fihi ja ikhtilaful fudala, akan wannan malam sabanin malamai, fiyayin malamai ya zo. Ja ina zuwa da ma'anar ja'a, daman tana da lugga biyu, ga dama ka ce ja'a, ga dama ka ce ja, duk ya halatta a larabci. Wa indiya sawabu, ni abin da yake daidai a wajena, an yi kaffara, a kafirta duk wanda yake barin sallah, kama bihin nassu sahihu sadara, kamar yadda nassi gangare haka ya zo ina cewa man taraka salata faqad kafara. To a bashi akan haka. Annabi ya ce duk wanda ya bar sallah faqad kafara. Bari na ya yadda wajiba ce amma ya daina yi, ka ce makafiri kawai. An gane? Bari na cewa a'a ya daina sallah saboda shi bai yadda wajiba ba ce, faqad kafara. Sai dai lakin na kufrahu yufassalu, sai dai kafircin sa ana bambancewa, ana yin bayani akai. Fama huwa faminhu ma huwa mukhrajun anil milla, akwai wanda za ce ya fitar ga addini, shine idan ya ce me duk sanda ya furta ya ce ai ni sallah ban yadda da wajiba ce a kaina ba, to ya fitar ga addini wannan. Wa minhu ma huwa kufrun, daga ciki akwai kafirci da za a ce duna kufurin, haka ake ce mar, ma'ana shi bai kai baya fitar da mutum daga musulunci, shine wanda za a iya cewa ya yadda wajiba ce amma fa kawai baya yi. To amma a sunance akan ce makafara, ya kafirta. Sai dai za mu iya cewa wani kafirci, wani ka yadda da sallan nan wajiba ce? Na yadda wajiba ce, amma ba yanzu zan ba, ni sai an jima, sai magariba ma zan hada sai in yi. Kullum kuma haka yake yi, sai mu ce makafiri ne, amma fa kufurin duna kufurin, bai kai kafircin da za a ce ya fitar ga addinin musulunci ba. Dan Allah ana ganewa. Amma idan ya ce shi bai yadda wajiba ba ce, to ya kafirta nan, da shi da Fir'auna duk ɗaya ne in ya mutu akan haka bai tuba bai daina ba. Malam ya ce kama bayyantuhu, kamar yadda duk ne wannan bayanin filla filla, fi ma sharahatu Muslima, a sharhin Sahihu Muslim, shine mai suna Al-Bahrul Muhit, an gane, As-Sajjaj, sharhu Al-Muslim bin Al-Hajjaji. Faraji'u, malam ya ce ka je hukuma dan ka samu ƙarin bayani. Alhamdulillah, Allah ya samu dace. To an Allah da shi wannan littafin a nan ya kamata mu tsaya, a san mun fensiri, sai mu alama a nan, sai mu tashi Al-Fasalur Rabi'u, fasali na huɗu, fi bayanin nawaqisul imani. Daman cewa i akwai nawaqidul imani, akwai nawaqisul imani. To Allah ya sa za mu gani. Yanzu mun gama da duk abin da yake warware imani, wanda malamai suka yi ittifaki akai, duk abin da malamai suka yi saɓani akai, wanda suka yi sabanin da abin da ya furin jaye ma, duk mun gama. Yanzu za mu shiga nawaqisul imani, abubuwan da suke tauye imani. Ba za a ce suna warware shi ba, amma idan mutum ya aikata suna warware, suna tauye darajar imaninsa. Shine irin wannan in ya mutu wataƙila ya shiga wuta, in ya shiga amma ba zai dawama ba, zai iya fita bayan shekaru. Allah ya tsare mu. Su za mu tashi idan Allah ya kaddara mana bayan sallah, saboda bayan sallah mun shiga za ga ba za mu samu damar haɗawa ba. Sai yasa sai nake ganin kawai mu tsaya a nan shi kuma ko Allah madaukin sarki ya datar da mu. Yau nawa ga wata? Yau 17 ga Sha'aban ko? Shi kuma wancan nawa? To in Allah ya yarda ina ganin a nan ya kamata mu tsaya. Bayan sallah idan mun zo sai mu tashi nan din. Eh, Allah ya sa mu dace.
Malam, dangane da masu amfani da ilimin taurari wajen gudanar da wasu al'amura nasu na rayuwa.
Irin wannan din ne ai kafircin ne ai ba haramun ne ai ka ce wai tauraro za a rinka bi ya faɗa maka yau da alheri ko babu alheri. Ba shine duk maganar da muke yanzu ba. Abin da ya halatta dangane da ilimin sanin taurari, a karanta ilimin taurari dan me? Dan sanin lokatai, da sanin ainihin lokatai na sallah, da sanin ainihin wato watanni, dan yana da cikin irin wannan sani ne na da sanin hanyoyi, cewa ai tauraro kaza duk inda ka ga kaza gabas ne, duk inda ka gan shi a kaza to yamma ce. Wannan ya halatta.
Iya nan kawai ake so a ɗan tsaya, amma zurfafawar da cewa ai a kuma san cewa ai suna da wani tasiri, har a yadda suna da tasirin su, shine duk yanzu maganar da muke yi. An gane, su suke kawo in kaga an samu tsadar rayuwa, tauraro ne ya canza daga waje kaza zuwa waje kaza. In kaga an yi iska, in kaga an yi zafi, an gane, yanzu ana cakuɗa mana a yi sanyi a yi zafi a lokaci guda, ai tauraron ne, gobe yana gidan wance, jibi yana gidan wance, baya tsayawa waje guda. Duk wanda ya da wannan kafirci ne. Ka fahimce ni? Shine ma'ana, shine duk karatun da muke yi. Haramun ne, kada a yi. Allah ya kiyaye. Muna jinka.
Malam, can wajen koyon ilimin.
Za ga Indiyawa suna da wannan ilimin kuma ana ta, ka gane? Eh, Allah ya tsare mu.
Wannan zai ina neman wani a
Wance eh, ai nari ce ko kaza ce, duk haramun ne malam. Abinda aka ce ma za ka yi aure, ka tafi ka je ka istihara kawai. Amma ba wani agwalin a ce ma wannan rumadi ce, wannan nari ce, kakka aure ta, a bubbuga ma a ce ai tauraron ta kaza ne. Kana cewa tauraron kaza, ka zama dan Indiya, kai ma ka zama kafiri. Ai tauraron ta kaza ne, kar ka yadda ka aure ta, kaza kaza kaza. Ba gani ko kana kallon filafilan Indiya, za ka ga suna ta yawan zuwa a yi musu wannan taurarin. Ka gane, kafirci ne malam. Duk wanda ya wannan ya mutu yana kai har abada ba zai shiga aljanna ba. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mun na jin ka.
Kamar wannan wajen ilimin ko irin masu ilimi dai haka wanda ba a yarda da shi ba.
To kamar wanne?
Kamar ilimi na matsafa haka ko menene, akwai ɗan security da ake barin su su je don su in an zo ya za a yi a yi tackling wannan abubuwa.
Shi ne. To kaga ai ba a ce ba mu a musulunci ba a ce mutum ya je ya koyo tsafi ba don warware tsafi. Ai kaga haramun ne, mu ba a yin tsafi.
Kawai nake nufi ba, duk wani ilimi irin haka wanda za ka ga sharri ne a cikin al'umma, saboda in masu yi sun zo akwai 'yan security, su kuma duk ta hanyar da suka zo sun sanya.
To ya kake nufi? To ai wannan ba tsafi ba ne wannan, kamar sanin sharri don a kiyaye sharri.
A kiyaye sharri.
Ya ba laifi ba ne wannan. Tun daga sai da na Huzaifatul Yamani ko ya ce kullum na je ni wajen Annabi tambayarsa sharri nake, sai yasa na fi ku sanin sharri. Ko ba haka ba ne? Aka ce ka san sharri don ka kiyaye daga sharri, ai ya halatta. Ba ka san tsafi ba don ka kiyaye tsafi, wannan haramun ne. Ina fata an gane. Amma a ce koyo ake yi na cewa in ka ga abu kaza nau'i ne na maɓannaci, ko in ka ga yanayi kaza, ko in ka kalli fuskar sama za ka iya gane cewa ɗan shaye-shaye ne ko ɗan menene. To kaga wannan ai dabaru ne da hanyoyi da wannan ya halatta, za a iya cewa ya halatta je a koya a sani, an gane, dan a kiyaye sharri, dan a rinka tashin masu sharri, a rinka tashin makwantarsu da shauransu. Wannan kai tsaye gaskiya ba za mu iya cewa haramun ba ne, sai dai idan ashe ɗin ma akwai abin da yana da nau'i na kafirci, an gane, wani ɓangare ne wanda lallai idan an yi shi kafirci ne ga Allah, kuma aka je aka yi din aka koya, to kaga wannan shi ma za a iya yin tafsiri, dan zai iya yiwuwa a cikin akwai wanda sai an yi ta'adil kufri, sai an yi ainihin wani abu wanda nau'i ne na kafirci, to kaga wannan sai. Amma dai kawai dan a je a koyi ilimin yadda za a gano mai sharri, mai aikata sharri, an gane, ko a san yadda za a kama shi a nan, ba za a ce malam haramun ba ne. Allah ya datar da mu. Wa alaikum salam.
Karmakallah, ga ƙarshen ayar da Allah ya ce ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu
Fala takfur.
Su ma an saukar da su ne don su bambance wa mutane wannan annabi.
Wannan annabi ne, wannan ba sharri ba ne, ka gani? Eh, kamar yanzu Haruta wa Maruta ɗin nan, ka gane, kaga ai koyar da sharrin da suke yi, ai kaga an saukar da su ne don su rinka, ba don su koya mutane tsafin ba. Dan duk wanda ya zo koyan tsafin sai ce ma haramun ne fa, wannan zunubi ne, ba kyau, ba kyau, ba kyau, ka gane ko? To kaga shine malam yake ma mu hujja ma da cewa ai ba za a ce haramun ba ne koyan dan ka kiyaye sharri daga kada a yi ma sharri ko kuma ka tashi masu sharrin, ba za a ce wannan laifi ba ne. Amma aikata shi shine haramun. Kai ka koyi sharrin dan ka aikata sharrin, ina fatan an gane. Yau wato shine haramun. Wannan shine littafin da nake gaya muku, a hakamu siyami fi su'alin wa jawabin. Kun ga yana da dan yawa, amma yawan nasa ba wanda yawa, shafi 120 da na gani. Amma gaskiya littafin nan kamar da na karanta shi, dan na karance shi gaba ɗaya, na ga gaskiya ina da zai amfani musulmi sosai kuwa dangane da matsaloli na ainihin azumi da hukunce-hukunce har irin na wannan zamani namu. Malam duk malamai sun tattauna, da ya kawo hukunce-hukunce a ciki. Eh, malami ne wanda yake al-ustaz al-fiqh al-muqarin, wanda ya san fiqh al-muqarin, an gane, ya kawo bayanai da masaloli da yawa. Yana da kyau a ce yana kusa da kai. Don Allah ya kaddara mana sati mai zuwa in mun karatu sai mu ɗauko shi, mu ɗan ɗauko waɗansu masaloli muhimmai wanda za mu tunasantar da kanmu akan yanayi na azumi, kamar yadda Annabi yana koyarwa. Idan wannan ibada ta taho, za mu ɗauko wurin su gurare haka, ba wai duka, dan kaga yana da yawa, shi kansa sai mu shekara muna yin sai Yi zami, amma sai mu ɗauko wasu abubuwa muhimmai da za mu ɗan tattauna a kwana 4n nan, kwana 5 ɗin nan da za mu yi karatu, sai zama mun ɗan tunasantar da kanmu wasu abubuwa muhimmai a ciki. Allah ya datar da mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Allah ƙara.